Wata sabuwa. Yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin sojojin gwamnati na ƙasar Nijar da kuma 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane. Shi dai wannan zazzafan rikici da ya ɓarke, ya ɓarke ne bayan 'yan ta'adda sun fito daga ƙasar Najeriya, inda sun yi aika-aikarsu suna ƙoƙarin kuma su tsallaka ƙasar Nijar. To a nan ne fa suka yi arangama da jami'an tsaro, wanda take yanke lalle jami'an tsaro suka buɗe ma wannan 'yan ta'adda wuta, inda su ma suka maida musu da martani, wanda lalle an yi mugun gumurzu a wannan guri, wanda kuma a ƙarshe lalle an kashe sojawa da dama, su ma sojawa sun kashe 'yan ta'adda. Kuma duk da haka waɗannan zakakuran jami'an tsaro sun samu nasarar kama wasu manya-manyan 'yan bindiga daga cikinsu, wanda kuma za mu sa muku cikakken bidiyon yadda abin ya faru. Ko da wani lokaci, kamar yadda shugaban ƙasar Chadi ya zo ya magana a kwanakin baya cewar lallai ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye kamar yadda sauran waɗannan ƙasashe suka tashi tsaye, Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ita ƙasar Chadi na yaƙar 'yan ta'adda, wanda ita ma haka ƙasar Najeriya ya kamata ta dinga yi. Duk lokacin da 'yan ta'addan nan aka koro su daga wa'incan ƙasashe, idan sun shigo wa'innan ƙasashe, to sojoji su tashi su yaƙe su kai tsaye, sannan kuma idan suka yunƙurin su koma can ma a yaƙe su, wanda idan ana gani aka yi musu haka an musu ƙofar rago, wanda kuma ana gani cikin ƙanƙanin lokaci za a kawo wannan ƙarshen ta'addanci. Kamar yadda muke gaya muku shine, kun san wannan makasudin juyin mulki da aka yi a wayannan ƙasashe, wanda wasu da dama suke ganin hakan kamar ba daidai ne ba, kuma an yi shi ne dama domin a samu a yaƙi wayannan 'yan ta'adda, a samu a kawo ƙarshen su. Kuma kuna gani tunda sojoji suka karɓi mulki a wayannan ƙasashe guda uku, kuna gani 'yan ta'adda aka hana musu zaman lafiya. Kullum zaka ga ana zuwa ana kai hare-hare a kansu, kuma har yanzu ana ci gaba da samun nasara, tunda dai yanzu lallai da hawa mulkin sojojin nan na ƙasar nan uku, yanzu aka gaya ma irin nasarar da aka samu, to abin zai baka matuƙar mamaki, tunda za ka ga duk inda 'yan ta'addan nan za su kawo hari a ƙasar Nijar, ko kuma a'a sun yi wata shiga wadda ta hikima ce wadda suke ganin jami'an tsaro ba za su iya ganewa ba, domin su shiga ƙasar su aika aika ko kuma su samu gurin zama. To in Allah ya so yarda, za ka ga jami'an tsaro sun gano irin wannan hikimar nasu, kuma a ƙarshe sun kama su. Ko da wani lokaci, kamar da muke gama 'yan ta'addan nan shine, lalle ba su da wata hikima ko wani wayo wanda za su iya masojawa lalle su shiga cikin wata ƙasa su ce su aika aika asirin su bai tunu ba. Mu dai babban sharan da muke ba su shine kawai su yarda da zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, su yi ƙoƙari su aje wannan makamai, mu taru a nemi arziki tare. Domin yanzu kuna gani sanadiyar harkar ta'addancin nan da ake, abubuwa da dama yanzu an lalata su. Na farko kaga noma da kiwo, yanzu da dama akwai wanda da suna irin wa'innan abubuwan, amma yanzu an wayi gari ba sa yi, tunda har gobe idan aka san yanzu akwai inda ke da sanuwa 100, to in Allah ya so yarda wannan 'yan bindigan in dai har informa ya kai musu bayani ko kuma su sun gani, to za su je da ƙarfin bala'i su ƙwace wa'annan shanu sai awon gaba da su. In ba wai dan ma ikon Allah ba da ake cewa lalle bai da iyaka kuma bai karewa, to lalle da a ce yanzu dabbobi irin su shanu da awaki, to da an waye gari sun kare, domin kowa san cewar duk inda aka san akwai su lalle an kwashe. Wanda ko da lokacin da ake zaman lafiya, lokacin muna yara sama da shekaru 20 da suka wuce baya, zaka ga wani lokacin shanun Fulani a garke ɗaya zaka iya samun sanuwa 2000 ko sama da haka. To amma yanzu an waye gari samun ka samu shanu a garke ɗaya yanzu ƙwaya 100, lallai abin yana da matuƙar wahala, saboda yanzu duk wanda ke da wa'annan shanu yanzu, to lallai rayuwar shi ta cikin hatsari. Ko da wani lokaci irin wa'annan 'yan ta'adda wanda kai baka ji ba gani ba, baka yi musu laifin komai ba, in sun san ka da wannan shanu za su zuwa su kore su gaba ɗaya, sannan kuma in kai magana a harbe ka. Abin da ke faruwa kenan, irin wa'annan zaluncin da su wa'annan azzalumai suke mana a wannan ƙasashen namu, kai zaka ɗauka cewar ma babu gwamnati. To haka kuna gani jami'an tsaro suna ƙoƙari, duk lokacin da aka ce yanzu 'yan ta'addan nan sun kawo hari, haka za ga sun tunkare su, a je a fafata, wani lokaci su samu nasara akan jami'an tsaro, wani lokaci kuma jami'an tsaro su samu nasara. A haka ne suke yi kullum, kaga an kama 'yan ta'addan nan. Wasu za ga lalle in an kama su a zo a miƙa su gaban mahukunta, a hukunta su daidai da laifin da suka aikata. Wasu ma za ga in an kama su, a'a, in a daji ne, take yanke a gurin gaba ɗaya ake kashe su. Sai dai wasu ana barin su ne domin lalle a tatsi bayanan sirri a ji shin su wane ne suke taimakon su da wannan harka ta ta'addanci, kuma su suke sayar musu da makamai, domin idan an ji haka a je a kama su a ƙara hukunta su. Domin yanzu cikin wani 'yan ta'adda da aka kama, za ku ga irin manya-manyan bindigogin da aka kama su da su da sauran kayayyaki na jama'a wanda suka yi ta'addanci suka kwato. Domin kun san ko da wani lokaci su wayannan 'yan ta'adda lallai In dai suka riga suka fito bakin aikin su, to duk wanda suka gani kawai za su buɗe mishi wuta ne kawai, su gurin da suke kawai su samu fita. Su kuma sojoji kun ga ba haka suke ba. Duk lokacin da ga sun riga sun yi harbi, to sai sun tabbatar fa guri ya riga ya ƙure ko kuma ba yadda za su yi, to a lokacin za ka ga sun yi harbi. To su kuma 'yan ta'addan nan, ku duk wanda suka gani in dai sun riga sun fito harkar ta'addancin nan, to ba su yadda da shi ba. Take yanke in dai sun samu nasara kawai za su kama shi su kashe shi. Kuma yau ka kaddara, ba wai fata ake ba, ka ce da 'yan ta'addan nan ma a ce idan sun kama mutane lallai ba sa azabtar da su, kawai kuɗin fansa da suke buƙata da an ɗauka an ba su za su saki mutum, to yanzu abin da sauƙi. Wanda kuma za ga yanzu harkar ta'addancin nan an riga an cakuɗe shi, ko da dai akwai 'yan ta'adda wanda su dama 'yan ta'addan ne suke ta'addanci suke, akwai kuma 'yan ta'adda wanda suke a ɓoye, su ba za ka gane cewa 'yan ta'adda ne ba. Tun da yanzu za ga yanzu da ka ɗan samu kuɗi, ko kuma ka ce yanzu ka da wani mukami a gwamnati, ko kuma aka ce a kai shahararren ɗan fim ne, ko kuma aka ce a kafafen sada zumunta ka shahara, dole fa idan kana son ka iya da rayuwarka sai ka dinga yawo da jami'an tsaro, sannan a gidanka shi ma sai ka sa jami'an tsaro, saboda wannan fitar da ake fama da ita. To shi sa kake ganin da dama wasu ba su yadda su bayyana hoton fuskansu a kafafen sada zumunta. To amma da yake duk da haka, ita kamar da Hausa suke cewa da shi abu komai kaddara ne, in Allah ya kaddara ya same ka, za ka ga duk wata hikimomi da za ka yi domin ka kare kanka lalle ba za ka iya ba. A ƙarshe sai wannan abin ya zo ya same ka. Tunda za ka ga yanzu musamman mutanenmu na ƙauyuku za ga suna yi bakin gwargwado, duk lokacin da suka ga irin wannan 'yan ta'adda suna ƙoƙari su gaya ma jami'an tsaro lalle a zuwa kawo musu ɗauki. To amma wani lokaci za ga ƙauyukun za ka ga lalle tsakaninsa inda jami'an tsaron yake tafiya ne mai tarin yawa, wanda kuma ko da an kira jami'an tsaro kafin ka ga sun kawo agaji a wannan guri da ake ta'addanci, a ƙarshe sai ga wani 'yan ta'adda sun yi abin da za su yi, lalle sun gudu sun bar wannan guri, domin kusa duk inda suka shiga 'yan ta'addan nan lalle ba su sakin jiki, suna yi sauri-sauri ne domin su maza su bar wannan guri. Shi yasa za ka ga duk inda za su shiga suna Allah Allah sai aika aika su bar wannan guri. To amma duk da wannan hikima da suke ganin lalle su a gurin su hikima ce, takan zama musu aikin banza, tunda bai hana kullum a kama su ba kamar yadda aka kama wannan. Abin da zai baka haushi yanzu da a ce yanzu sauran 'yan ta'adda tunda sun ga asirin yanzu wayannan ya tonu, an riga an kama su, sun riga sun shiga hannu, kaga abin da ya kamata su kafin asirin sai tonu sai su tuba su daina wannan harka na ta'addanci. To amma mutanen mu saboda taurin kai da cewa lalle su dole sai sun yi bana a rayuwarsu, kaga ba za su tuba ba, abin da suke ba su bari ba, a haka za su je su ci gaba da su ma karke har sai guri ya kure musu lalle an kama su. Kullum kamar da muke ga muku shine da za ka zo da wata rana ka kai ziyara gidan yari ka ga irin yadda ake kama matasanmu da wannan harka na garkuwa da mutane, lalle sai ka tausaya musu, kuma kai sai ka dinga tunanin shin a rayuwa ma gaba ɗaya shin matasa ko duka sun koma yan garkuwa da mutane ne? Saboda yanayin matasan za ka dinga gani yara ne ƙanana tun daga kan shekaru 15 zuwa shekaru 20, wanda suke manya sun za ka gani yan shekaru 40, wanda da an shiga wannan harka na garkuwa da mutane ne domin a samu kuɗi. Wannan kuma mu a wannan zamani muna ganin hanyoyin da zaka samu kuɗi ga san da dama, wanda zaka je kai kasuwanci ba tare da ka ci mutuncin wani ba, ba tare da wani ya ci mutuncin ka ba. To amma kuma ko da wani lokaci za ka ga matasan mu idan ka fito ka ba su wannan shara, za ka ga su ba su taɓa yarda da shi ba. Su abin da suke tani shine idan sun shiga wannan harka ta garkuwa da mutane, rana ɗaya idan sun sace mutum kawai za a ɗauki miliyan 10 a ɗauka a ba su. To a wannan lissafin lalle da matasan mu suke yi suna shiga wannan harka ta ta'addanci, lalle lissafin banza ne, kuma lissafi ne wanda ba zai taɓa fitar da su ba. Lissafin da ya kamata shine kai ko da lokaci idan fa yanzu ka shiga wannan harka na garkuwa da mutane, idan asirin ka ya tonu, irin azabtarwar da za a yi maka in an kama ka, to wannan lissafin shi za ka dinga yi, lalle sai ka kiyaye kace lalle ba za ka yi ba. To amma mutanen mu kwata-kwata ba sa irin wannan lissafin, kawai su abin da za su samu su suke dubawa, a ƙarshe kuma suke faɗa irin wannan harka na ta'addanci har sai guri ya zo ya ƙure mutum. Kamar yadda muke gaya muku shine duk wanda ya shiga wannan harka ta'addanci, mu mun tabbatar in Allah ya sa da ba zai shekara 10 yana yi ba, domin wannan harka ce mai hatsari. Ko da wani lokaci lalle jami'an tsaro za su iya far masa kuma kama shi, a ƙarshe a kashe shi. Kuma da dama za ga duk waɗanda ake kama, kamar da na ga muku, za ga matasa ne ƙanana wanda masu ƙananan shekaru su ake kama da wannan harkar ta'addancin, wanda a wani gurin ma ya kamata kamar irin waɗannan matasa a ce lalle yanzu suna nan sa ci gaba da karatunsu ne ko kuma suna sana'o'i ne domin su bunƙasa rayuwarsu, amma kuma a ƙarshe sun shiga wannan mummuna ƙidar wadda kwata-kwata a nan duniya ba za ta yi musu amfanin komai ba, ranar kuma gobe da kiyama haka wannan harkar ta'addanci ba zai musu amfanin komai ba. Akan kuɗi ka zo ka ɓata duniyanka, ka ɓata lahiranka, kaga wannan ba ƙaramin wuta ne ba. Kuma duk abin da ka gaya matasa akan cewa lalle wannan abin ba daidai ne ba, ba su taɓa bari ba. A ƙarshe sai dai in mutum ya shiga yana wannan harkar ta'addancin har lokaci ya zo ya ƙure mishi an kama shi, to daga lokacin ne fa zai fahimci cewa lalle abin da yake ba daidai.
A gunduma Arlita da ke jihar Agadez an gudanar da bikin miƙa kasurgumin ɗan ta'adda ko kuma 'yan bindiga masu ɗauke da makamai da suke tariya a kan hanyoyi, wanda aka cauke shi a lokacin da aka yi ba ta kashi ko kuma ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan bindigar masu ɗauke da makamai da kuma jami'an tsaro. Jami'an tsaro na Garde Nationale ne da ƙungiyar nan da ake kira l'INVF da na Gendarmerie Suka yi nasarar cafke wannan ɗan ta'adda bayan su yi kitibis da waɗannan ɓarayu a daidai lokacin da suke gudanar da ayyukansu na sintiri. Bayan an ɗauki lokaci ana ba ta kashi, suka yi nasarar kama ɗaya daga cikin 'yan bindigar tare da harsasai masu tari yawa da bindiga guda ɗaya da ake kira AK 47 da katan-katan na madara lahada masu tari yawa da kuɗaɗe irin na makwabciyar ƙasa Algeria. A yi bikin miƙa wannan ɗan ta'addan ne ko kuma ɗan bindiga a gaban shugaban gunduma Arlit da wakilai na ma'aikatu daban-daban na bariki da na gargajiya da kuma ɓangaren na ma'aikatar shari'a. Da sayin safiyar Litinin kinnan ne aka gudanar da bikin miƙa ɗan bindigar. Minjo Barbizo da ke zama mataimakin alƙalin gwamnati da ya halarci miƙa bikin ɗan ta'addan, bayan kammalawa ya yi wa manema labarai cikon bayani dalla-dalla akan abubuwan da suka faru game da shi wannan ɗan ta'addan, sai ku saurare shi.
Kuma an samu bindiga wadda ake ce ma AK 47 gare shi da cartouche wajen 660 da wani abu. Kuma banda wannan, an samu kayayyaki waɗanda suke tarewa, suke amshewa ga mutane bisa hanya. Cikin abubuwan da aka samu akwai talho wajen ɗa 20 da aka samu a gare su, da kuma moket ɗa biyu, da gram na zinariya gram 30, da fake na madara wajen ɗa 31, da kuma kuɗi wanda suka tashi miliyon 27 na dinar na Alger, waɗanda a namu kuɗi saifa su suke ba da 200, jika 270 da dala 100, da kuma sauraron kaya duka dai wanda na mutane ne wanda suke tarewa suna amshewa. Wannan mutumin wanda aka samu ɗan ta'addan, 'yan patrouille ne suka kamo shi, da su da haɗin gwiwa na UNVP, su ne suka yi wannan jan ƙoƙarin suka same shi, suka kamo shi. Don ka in kun bani wannan dama ta wannan hanya, zan jinjina ma sojawanmu, sojawan tsaro, da jan ƙoƙarin da suke nan suna yi biskan wannan lokacin da muke ciki na refondation nationale, sabida al'umma su samu kwanciyar hankali, su samu sukuni.
Wannan bidiyo ce wadda ya zama dole kuma haƙƙi ne gare ka ɗan Nijar, ya rataya a kanka ka yi sharing ɗinta kuma ka tsaya ka saurara kuma ka tofa albarkacin bakinka a comment section, ko kuma ka hito ka ɗauki bidiyon ka kafe ta ka yi sharing ɗinta domin kowa ya gani, 'yan Nijar na gida da na waje. Wannan magana da zan yi akwai haƙƙinka ciki, ya rage naka wato ka yi kira ga gwamnati ta ɗauki mataki, domin ba laihinta ba ne. Gwamnati ba ta da laihi ko kaɗan cikin wannan matsalar, amma menene ta inda zai zama laihinta, abin zai shafe ta idan ba a hito aka ɗauki mataki akan wannan al'amarin ba. Kenan ka ga ya rage naka ka yi Allah ya isa idan dai ba a ɗauki mataki ƙwaƙwara ba, wato ko kuma ka yafe, amma ban da zagi, ban da gayan baƙaƙen maganganu. Wato daga bakin ministan shari'a na ƙasa, daga bakin ministan shari'a na ƙasa, na maimaita sau biyu domin a ji da kyau, an samu wani lauya wanda ya saci dukiyar ƙasa wadda ta kai kimanin miliyan 200 da 'yan kai, miliyan 200 zuwa da 50, miliyan 200 dai da 'yan kai, totalement ɗin lissahin dukiyar da ya sace. Wai kun san abun haushi, abun baƙin ciki, da gwamnati ta ba da umarni a kama shi, wato a kai shi gaban kuliya a mai shari'a, sai aka samu gurɓatattun lauyoyi, wato da shi kan shi mai shari'a, aka haɗa baki, aka haɗa kai, wato aka yanke mai hukunci na wata 6 zai yi a gidan yari. Kuma cikin wannan hukuncin na wata 6 an zabtare wato wata 2, wanda idan dai bai aikata wani laifi ba, wato an zabtare mai wata 2, kenan wata 4 zai yi gidan yari. Wannan ƙololuwar zalunci kenan, miliyan 200 da 'yan kai, ko kuma a ce 250, haka ya kwashe wannan kuɗin. Ministan shari'a na ƙasa shine ya hito yake wannan magana.
Yake tir, yake Allah wadai. To yanzu irin wannan ƙasar ko kuma irin waɗannan mutanen, a cikin halin da ake ciki yanzu na gina ƙasa, na sabuwar tafiya, na ƙoƙarin mu yi hannun riga da Turawa, mu yi nesa da su, to da waɗannan mutanen za a gina ƙasa? To wannan laifin muna so ku sani ba na gwamnatin CNSP ba ne, amma da zaran ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba, to laifin ya shafe su. Adalan shugabanni suna ƙoƙari su ga ƙasa ta ci gaba, amma wasu gurɓatattun ma'aikata su ne suke zuwa suna ƙoƙarin su mai da ƙasa baya. To da wannan muke kira ga 'yan ƙasa gabaki ɗaya, muna so kowa ya tofa albarkacin bakin shi. Sannan kuma ina nan ina bincike, idan na gano sunayen mutum biyun nan waɗanda suka sace wannan dukiyar ta ƙasa, wato zan gaya muku sunansu domin su zama izina gare ku, ku tabbatar da cewa ba adalan shugabanni ba ne. Sannan irin wannan magana bai kamata a ce 'yan ƙasa mu ringa yin shiru da ita ba. Kada mu zama ire-iren wasu 'yan gwagwarmaya, 'yan social media influencer na wata ƙasar, waɗanda idan abu ya faru da sun hito kwana ɗaya biyu sun yi magana, kawai sun saki abu, an kama wata tasha. Kamar irin wannan magana da wannan wato jami'in na CCR ya yi akan 'yan ƙasa sun hito suna gayin matsalar su ta duwane, ya hito kuma yana zargin su akan cewa yana ganin cewa wasu ƙungiyoyi ne na ta'addanci suke ɗaukar nauyinsu domin su hito su ɓata ma duwane suna. To wannan lauyan ko kuma waɗannan lauyoyin guda biyu da suka sace wannan dukiyar ƙasa, iri-irinsu ne fa, iri-irinsu ne. Ban ce shi ya yi sata ba, ban ce ya yi sata ba, amma duk wanda ɗan ƙasa matsalar ɗan ƙasa za ta taso ya hito ya kira ga gwamnati, ga shugabannin shi, ka hito baka goyi bayan shi ba kuma ka zo kana zargin shi akan wai wasu ƙungiyoyin ta'addanci ne suke ɗaukar nauyin shi. Zargi ne fa mai ƙarfi wanda da za mu hito kwanmu da kwarkwatanmu, waɗanda suka yi wannan magana a social media, mu maka shi kotu, wallahi sai an bi mana haƙƙinmu. Sai ya hito da waɗanda yake zargin suna ɗaukar nauyinmu. Idan bai hito da su ba kuma, sai ya biya mu haƙƙinmu akan wannan zargin da yake muna. To iri-irin waɗannan maganganun bai kamata, ko kuma matsaltsalun bai kamata a ce muna yin shiru da su ba. Ya kamata a ce mu yi concentrating a kansu. Ni dai haƙƙina, Allah ya isa, ban yahe ba. Duk wanda ya ci haƙƙina a matsayina na ɗan ƙasa, dual citizen yake magana, dual citizen yake magana a matsayina na ɗan ƙasa, duk wanda ya saci dukiyar ƙasa, wato ya handame dukiyar ƙasa, to haƙƙina ban yahe ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaki gwamnatin CNSP da 'yan ƙasa gabaki ɗaya da adalan ma'aikata da kowa da kowa na gida da na waje, 'yan Nijar gabaki ɗaya.
Saƙo na na musamman ga 'yan uwana 'yan Shakwat, Shakwatawa da masoyana na faɗin duniya. Ina alfahari da ku kuma ina mai baku hankuri, surtout 'yan Shakwat, Shakwatawa. Shakwatawa mutane ne waɗanda suke masu kawaici, masu hankali, masu neman na kansu. Da wuya ga Bashakwacce yana tare baki ga wani shi bashi. Da wuya ga ɗan Shakwat, duk inda ka gane shi ɗan Shakwat. Cote d'Ivoire muna da mutane da yawa. In muka tai ƙasa Cameroon, Gabon da sauran ƙasashe, kai har cikin Europe, Bashakwace duk inda ka gane mai neman na kai ne na, kuma mutum ne wanda bai ya son tashin hankali. Amma duk da haka 'yan Shakwat suka nuna jarumta, suka nuna takaici ga irin abin da suka ga wani ɗan guntun bidiyo inda wasu suka saka inda nake. Shakwatawa, Allah ya ƙara ba ku hankuri da irin abin da kuka yi, kuma ku yi hankuri da sunan Shakwat da ake zagi. Ni ne jayo saboda mi? Saboda na sa Shakwat bisa kwantuna. Amma wannan kuma Alfahari ne gare mu mu 'yan Shakwat, saboda mi? A duniya babu inda sunan Shakwat bai zo ba. Alhamdulillah, yabon da ake ma Shakwat ya hi tsanar da ake ma Shakwat. Aƙalla masu yabo suna share kashi 80 ga waɗanda 'yan tsiraru waɗanda ake zagi. Kuma ku sani, mutane na Shakwat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi jiwa shi, ayi mai ƙage, an ce mai mahaukaci, an ce mai majanun, an ce mai saboda mi? Saboda abubuwan da yake yaɗa na alheri. To duk wanda ya ce zai yaɗa alheri, sai ya gamu da ƙalubale kala-kala. 'Yan Shakwat, ku yi hankuri. Yau sunan Shakwat, in ka je America, akwai mutane waɗanda suke bibiya ta da dama. In ka tafi Alman, kai duka cikin Europe, ka to cikin Afirka, ƙasashe da dama a duniya, babu inda ban da masoya mabiya kuma waɗanda suke alfahari da ni. Alhamdulillah, sunan Shakwat suna ne da nake alfahari da shi, suna ne wanda nake tunƙawo da shi. Shi yasa nisa Shakwat, kuma nisa Abdul Shakwat. Saboda mi? Idan nasa Abdul, sai an ga Shakwat gaba, saboda ita ce nake alfahari da ita. Sannan masoyana, ku yi hankuri. Shi abu ni kowa sani, mutane na sun sani, ba mutum na mai son rigima ba, ba mutum ne mai son tashi hankali ba. ‘Yan uwana Shakwatawa, Allah shi muku albarka.
Kun ji irin tattaunawar da aka yi da wannan shugaban 'yan bindiga, sannan kuma kun ji yadda Abdul Shakwat ya fito ya bada haƙuri akan rikicin da aka yi da shi, akan fitowa da yake a kafafen sada zumunta yana zagin mutane kamar yadda wasu suke yi, wanda dama mun gaya muku cewar irin waɗannan abubuwan ba daidai ne ba. Yana da kyau mutanenmu su dinga kiyayewa, amma wasu suna ganin abin kamar wasa ne kuma suna fitowa suna ci gaba da yi. Tunda Abdul Shakwat kun ga abin da ya faru da shi, wanda sanadiyar wannan zagi da yi, kuna ganin har shagonsa aka je aka same shi aka lakaɗa mai dukan tsiya. Yanzu kuma kun ji ya fito yana ba da haƙuri cewar abin da ya ba daidai ne ba. Ina masu zuga Bube wanda suke cewa lallai abin da ya daidai ne, kuma har suke ƙara mai ƙarfin gwiwa ya fito ya ci gaba da zagin mutane? To lallai wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.